Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, masu kallon Africa TV 3 ko ina faɗin duniya da masu sauraron Salam Africa Radio akan mita 104.7 zangon FM da ake kama ta a Kano da kuma kewayenta. Muna muku lale maraba da sake saduwa a cikin wannan shiri namu da muke mataki shiri na musamman wanda muke tattaunawa da Dr. Adamu Ahmad Bunkau, shugaban cibiyar Bunkau Clinic da kuma Medicine. Dakta, muna maka lale maraba a cikin wannan fili na shiri na musamman.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To yan uwa masu kallo, Bahaushe yana cewa komai ya farko zai yi ƙarshe. Insha Allahu yau zai zama ƙarshen tattaunawar mu akan abin da ya shafi batun matsalar genotypes da kuma wato sikila, wanda in Allah ya yarda wani makon za ku iya, ko in ce kafin ma a zo rana ya yau, za ku ga talla da kuma sanarwa ta wace cuta za a tattauna a kai. Sannan za mu ba ku dama ku turo da tambayoyinku wanda kuke son ku yi ma shi dakta. Dakta, idan na dawo gare ka mujaddadan, a zama da suka wuce a baya mun tattauna akan abin da ya shafi genotypes, haka kuma mun ɗauki sikila. Sannan kuma a cikin zaman dai akwai hotuna na wasu da muka kawo before and after, kafin a ba su magani a wajen ku, ya ciwon ya kai, ko kuma ma in ce ƙuru-ƙuru cewa ga sakamako na asibiti ko na gwaji da aka yi na likita da irin abin da sakamakon ya bayar, sai kuma bayan sun sha magani a gunku, sakamako da aka gani na canzawarsu a yanayin jiki da suke nuna cewa lafiya ta samu, da kuma dai har yanzu na'urorin gwaji da aka kuma koma ma suka kuma ba da wani sakamako na daban. Akan ita wannan dai sikila mun tattauna abubuwa da dama, dakta. Mun tattauna ya take, har ma da saɓani masu ɓangare masu ganin cewa ciwo ne da yake kama ɓargo, don haka ba a warkewa, da kuma irin ƙara musu jawabi da aka yi don ya zamanto an samu mafita daga wannan matsala, har muka zo kan yadda cutar take hana masoya aure da kuma yadda ake samo mafita, har muka zo kan yanayin yadda cutar take wahalar da yara da ma kuma masu yin jinyar su. So dakta, yau za mu ɗan yi waiwaye a ɗan tafiya, kuma sai mu yi ɗauraya akan wannan gaba, sai ko mu sake duba wani abu na daban. Dakta, yau da me za a buɗe mana wannan zama?
To, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi, na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fahul muhtad wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu cikin wannan shirin mai albarka a wannan gidan TV mai albarka, a ci gaba da tattaunawa abinda ake yi na wayar da hankalin tunanin mutane zuwa ga abin da zai taimake su ya kawo musu sauƙi. Musamman Alƙur'ani mai girma ya riga ya ce la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Babu wani abin da za a ɗaura wa rai sai dai abin da za ta iya ɗauka. To, mun yi maganganu da yawa. Yawanci abin da ke faruwa, abin da na lura da shi shine wasu ba bibiyan abun ake yi ba. Kawai sai dai aka zo ana yi, inda suka tarar daga nan sai su yanke hukunci. So mun yi magana tun daga abin da ya shafi sikila, muka kawo hotuna ga wa'anda da sikila ne, kuma ga asibitoci manya-manya da aka yi confirming sikilers ne, kuma ga hotonsu, ga bidiyonsu lokacin da suke sikilers ɗin. Ga shi wasu suna kwance ma ana ƙara jini a asibiti. Ga wasu ƙasusuwansu har sun samu osteomyelitis, ga wasu har sun shanye. Sannan aka zo aka ba da magani, ga wasu kuma har an sa su ma a Facebook ana ta nema musu taimako, especially mutanen da ya riga sun san ma su waye ne masu foundation masu neman taimako irin wannan. Aka zo daga baya suka sha magani, alhamdulillah, aka koma asibitocin aka duba, aka yi confirming cewa sun fita daga SS da suke sun koma AS. Alhamdulillah, kaga duk ba da baki muke yi ba, da hujjoji muke yi. Kuma alhadaf, manufarmu shine Shi kullum Ƙur'ani, idan ka duba maganan da yake yi, yana jawa mutane kunne kaman akan ɗebe tsammani daga rahaman Allah. Innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Gaba ɗaya zaka ji
La tai'asu, la taqnatu, la tai'asu, la taqnatu.
to duk Allah maɗaukin sarki ana nuna mutane su samu hope. So duk wani abin da za a ce an kulle ƙofa, Ƙur'ani ne da hadisi kawai za su kulle ƙofa a jikin mutum. Abin da muke so mutane su sani kenan. To muka zo maganan AS, idan aka auna mutum aka ce ga AS ne, to ba zai auri AS ba yadda ake faɗa. Shi ma mun kawo result wanda ga wa'inda da aka ce AS ɗin ne, kuma ga su sun koma manyan asibitoci da suka sha magani, aka koma kuma aka confirming ɗinsu. Akwai wanda ma suka yi aure, duk ina da su. To kaga ƙoƙarin da muke shine ba wai a hana mutane wannan tesa-tesen. Matakan da muke so mu ɗauka na farko dai, kamar yadda ka mun tambaya ranan, tsayawa ana aune-aunen ba shine zai hana a samu ƙarshen matsalan ba. Abin da ya kamata a yi shine a duba menene ya kawo matsalan, kuma ya za a yi a ce an gama da matsalan. To kaga shine muka kawo shawarwari. Dole mu ɗinnan, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya halicce mu da ƙasa, daga ƙasa, kuma an ce ɗan adam baya rayuwa sai da ruwa. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna Alƙur'ani shine ya tsiratar da mu daga ƙasa tsiratowa ko. To kaga wa'annan abubuwa shine muka ce duk abin da mutum zai yi na farko, in ya gyara ƙasansa, aka daina polluting ɗinta, aka daina sa mata chemicals ɗin nan, to aka samu iri kuma na ɗabi'a wanda ba a canja mishi structure ba, ba a yi modernizing ɗinsa ba, aka gyara wannan, to mu a wurinmu insha Allahu duk wayannan abubuwa matsalolin zaka ga an wuce su. Yanzu ko jiya na ga ana ta magana yanzu a America, inda suka fi ci gaba ma ake ga su ne a harkar lafiya ta farko a duniya. Kaga za ga posting ɗin da minista ɗinsu ya yi a Twitter, sun ce sun fita daga WHO, sun ɗauki dai matakai da yawa. Da kuma za ka ga an hana, ana ta yin madara wanda ake cewa low fat, wato wanda aka rage mata kitse, skim kaza kaza. Yanzu za ga Trump da kansa ya sa hannu cewa a dawo da madara wanda take full cream, wato wanda ba a yi tampering da ita ba. Kuma ministan yana nan suna ta faɗan cewa yanzu duk naman da za a sayar da kuma shanun da za a yanka da kuma nono da za a dinga yawan amfani da shi, sai shanu wanda suka yi kiwo a daji suke cin ciyawa, ba irin shanun da ake kawo mana ba muke tsarewa a gida.
A ce shanun gidan gona.
Yau gidan gona. To kaga duk yanzu su da kansu ba suke faɗa da wannan. Har za ka ga shi minista na lafiya ya ce lokacin da kawun shi Kennedy yake mulki, suna da 0% na chronic disease a America. Haka ya faɗa, 0% fa. To na irin cututtuka masu haɗari. Yanzu kuma ya ce da aka yi ƙididdiga, kashi 70 da wani abu na mutanen America ba su da lahiya, suna da chronic diseases. To duk kaga yanzu ba wai suna nan suna ƙoƙarin rurrufe kamfanonukan yin magani, yanzu abin da suke yi kenan, amma suna ƙoƙari yadda za su inganta harkar noma da kuma abincin da mutane za su ci, a dawo da abincin ɗabi'a. So akwai videos ɗin yana ta yawo. To ga wa'annan matakan in aka ɗauka, mu a wurinmu shine matakai na eliminating duka wa'annan abubuwa. Amma ɗaukan ƙasa da wa'annan, to duk hidima wa irin harkokin lafiya ne da kuma kashe kuɗi ne wanda ba ranan da za a ce an kawo ƙarshen abu. Bayan haka kuma irin frustration, kaman halin ƙaƙa na kayi da ake sa mutane. Yanzu mun yi magana last week, yawancin aure da kaga baya ƙarko duk daga irin, yana daga cikin wa'annan abubuwa da suka yi contributing. Misali yanzu mutum zaka ga yarinya, sai kun gama shiryawa, kana son ta, tana son ka, sai an je aure, sai a je a yi awo, sai a ce kaza da kaza. Daga ƙarshe dole har na ba da labarin wata da maza shida duk bata samu daidai da ita ba, sai kawai aka zaɓo mata wani aka bata.
To ta zo har suka yi faɗa, ta yanka shi, irin ta yayyanka masa jiki. Da muka zo matsa, suka ce ita dama ba tana son shi bane, kaza kaza kaza.
Ba son shi.
To kaga dole Allah madaukin sarki ya ce wa ja'ala bainakum mawadda wa rahma. To duk abin da ba a gina shi akan mawadda ba, don sai kana son mutum, tana son ka, kana son ta, shine za ku iya haƙuri har a samu mawadda, sannan rahma ta zo. To kaga in aka yi abun a gurguje kawai, aka kama wannan, aka kama waccan, aka haɗa, to kaga daga nan an fara rusa maganan aure kenan. To mu ba wai muna ce a dinga yi haka kawai ba, amma a'a, duk shawarwarin da ake bayarwa a ɗauki mataki da za a ce an kawo wa mutane sauƙi. Kaga matan ma haka, mazan ma haka, kowa. Ko yau ɗin nan sai da na samu wanda maganan genotype ya haɗa ba zaman lafiya shekara 6, wallahi bai taɓa matan shi. Ana ta rigima, ana ta rigima, da muka zo ya ce shi dama ba son ta yake ba, diyar kaza kaza ne kawai aka ɗauka aka haɗa shi, saboda ya nemi wajen guda uku, duka genotype ɗinsu bai zo ɗaya ba. To kaga abubuwa da addini ya kawo mana sauƙi ne, ko bai kawo mana hanya da ta zama masdud gaba ɗaya ba. So duk lokacin da aka caging tunanin mutane akan abu ɗaya, especially abinda ba wai aya ko hadisi ya faɗa ba, aka ce shi ne za a tsaya a kai, to kaga mu a wurinmu ba a kawo wa al'umma mafita yadda ya kamata ba. So kaga wannan yana nan. Sa'an nan mun kawo wa'anda suke da AS ne, aka ce ba za su yi aure ba, suka zo suka sha magani, aka yi resetting ɗinsu. Kuma mu ba canja genotype muke ba, mutane su sani, muna mai da genotype ɗin ne daga inda aka jirkita shi.
Muke ba, na'am.
Abin da ake ci da magunguna da ake sha shi yake jirkita genotype ɗin ya sauka, shi yake jirkita jinin, ƙarfinsa ya ragu. Ka gane? Daga nan in ƙarfinsa ya ragu kuma, to kaga dole immunity ya sauka, kuma dole a samu abin da bai da kama a ce bai da quality a wurinmu, kaga bai da inganci. To saboda haka mu ba wai muna canjawa ba, mu muna maida abu yadda Allah maɗaukakin sarki ya yi sa. Kuma mu a karatunmu kullum muna gaya wa mutane, idan mutum ya zo za mu nuna masa patients ɗin ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Sa'an nan kuma za mu nuna masa result ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, kuma daga manya-manyan asibitoci.
Asibitoci.
Mu abin da muke gaya wa mutane kullum shine mutum abincinsa fa shine shi da yanayin rayuwansa. Saboda haka wanda ka bari ya riƙe abincinka, to shi zai iya controlling ɗinka. So saboda haka kaga dole a samu a gyara wannan. Sa'an nan kuma idan mutum ya zo zai yi aure, to ya tabbatar da cewa kafin ma batun aure ya zo, ya san abin da ya kamata ya ci, ya yi bincike. Ko dabba ba ta cin komai, Malam Umar, za ga tana tana zazzaɓa.
Gaskiya ne. Tana tsatsallake wasu ciyayin ƙwarai sosai.
Yawa suna zaɓa, ba sa cin komai. To kaga mu ba ruwanmu kawai cin komai, ko ba dabban da za ta tafi za ka ga bata san abin da take yi ba. In ta ga mutum ta sani, in ma mai cutar da ita ne an sani, in abin da zai cuce ta ne ba za ta ci ba. To amma mu komai an kawo mana muna ci, to ya za mu yi lafiya? To kaga duk mun kawo waɗanda da suke AS suka koma AA, da mutanen suna nan suna raye, kuma da result ɗinsu yana nan. Saboda haka abin da nake so in gaya wa mutane shine, wallahi abin da muke faɗa kullum ake ganin kamar muna surutu ne. Mu Allah maɗaukakin sarki ya riga gama ma wato al'ummansa rahama tun da ya ba su ƙur'ani, ya ba su hadisai, ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan ka dubi ƙur'ani, duk cikan ƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, an bar babi na istinbati. Ko?
Ƙwarai, sosai.
An bar babi na istinbati.
Istinbadi,
To saboda haka babu wani ilimin da za a kawo a ce wai a'a, babu wanda ya isa ya yi magana a kai. Kawai an rufe cewa kaza maganin kaza babu. Mu kaga addinance ma ba a yadda da wannan ba.
Allah baya saukar da cuta sai ya Maganinta.
Sai ya saukar da magani. Kuma Ƙur'ani littafi ne wanda duk duniya ba irinsa ba. Amma idan aka yi magana, Allah yana ce, shin ba za ku yi tunani ba? Shin ba za ku yi tadabburi ba? Kaga tunani ma an bar maka ƙofa ta tunani. To ya za a yi kuma wani karantarwa a ce wai an kulle kofan tunani, sai kawai abin da mutum ya faɗa guda ɗaya shine? So wannan babban ƙalubale da muke da shi, halittan nan Allah ne ya yi ta, kuma ƙur'anin nan shi ya bamu.
Kuma halittan nan na Allah ne. To saboda haka idan abu ya rikice, to na farko dole a mai da shi zuwa ga Allah da manzonsa. Shine Allah maɗaukin sarki yake cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. To kaga zaka ga yanzu yadda ake harkan ɗan adam, kaman wani ne yayi kamfani ya kera ɗan adam, sai kaga mutum yana faɗa yana ce ai ɗan adam ba zai yi kaza yayi ba, ba zai yi wane ya warke ba, ba zai yi wane yayi kaza ba, ko wane bai isa yayi kaza ba. To kaga wannan abu ne na Allah, Allah ne ya halicci ɗan adam, kuma shi ne yake da say akan ɗan adam, kuma ya kawo mana abubuwa masu sauƙi, Malam Umar. So saboda haka complications da muke samu kullum muna faɗa shine modernizing ɗin rayuwarmu da modernizing ɗin abincinmu da muke gani mu wai ci gaba ne a wurinmu. Duk cututtukan da muke fama da su, kashi 99 wallahi da babu su. Sauron nan dai da mu gashi nan mun yi kiwo, a fadama muke kwana, mu sha ruwan fadama. Sauron da yana kisa da tuntuni ya kashe kakanninmu. Abubuwa da yawa, Malam Umar. Yanzu mun yi magana kwanaki, moɗa, ruwa ake ajiye a masallaci, a kasuwa.
Kasuwa.
Ana sai da ruwa ne da? Ba inda ake sai da ruwa da. Kawai kana zuwa zaka je randa, ana layi ma, wannan ya sha ya ajiye, wannan ya sha. Amma yanzu baka isa ba, sai ya ce hepatitis.
Da dakta, randar saboda zunzurutu moɗar har wani baki baki take.
Baki take.
Saboda zaman ta a cikin ruwa.
Saboda zaman ta a cikin
Hannun kuma har wani koɗewa yake saboda yawan wannan ya wannan
wannan ya ɗauka ya sha, kuma in aka ɗauka za a sa hannun duka a sha, kuma kana ganin ɗan uwanka ya sha, kai ma za ka tsaya ka sha. Amma yanzu muna ƙara nesa da juna, chronic diseases suna ƙara rufe mu.
Kusanci.
To kaga dole a yi tunani. So saboda haka mutane kar su yadda a kulle tunaninsu, a nuna musu cewa wai ƙarshen rayuwa kenan. Duk wanda kaga yake rayuwa yana jin daɗi, Malam Umar, yana da abin da yake tsammani na alheri zai zo masa. To duk lokacin da ka ce wa mutane shikenan rayuwar wannan kan ƙarshe kenan, mutuwa mutum zai ko kuma kaza ba zai samu ba, to kaga ka cire wa mutane hope, kuma ka cire su daga wato farin ciki da Allah maɗaukin sarki ya sa musu.
Musu.
To kaga masu AS, yadda na faɗa, muna da shi da yawa, wanda daga ƙarshe ma za mu sa akwai voice da muke da shi, kuma duk na nuna muku results na wa'annan abubuwa. To za mu sa voice a ji wa'anda da za su yi aure aka ce a'a kaza kaza, daga baya su da kansu suka yi confessing, suka zo suka canja. To kaga bayan haka kuma, Malam Umar, abin da nake son ƙara jawo hankali mutane ka yadda na faɗa kwanaki, duk wanda zai yi auren nan fa, kar ya yadda ya je ƙaramin wuri ya yi test. Shi yana da mahimmanci sosai, kuma kar ya yi ƙasa da wajaje biyar. Wallahi yana da kyau. So za mu sa wani ku ji abin da ya faru da wani. Manya-manyan asibitoci a Najeriya ya zo so uku ya je duk ya bashi AAAA. Daga ƙarshe kuma da aka haifi yarinya, duk gashi bayanin yana nan nan. So kuma an zo an buɗe, yaron ma yana kan maganinmu yanzu. So saboda haka dole idan ka nuna result, wani lokaci sai ka ji malaman lafiya suna, a wannan ai result ɗin, ai lab ɗin bai yi ba. Lab da ya shekara 10 yana ba wa mutane result different different, waye zai je ya magana a kulle shi? Ai in aka kawo lab, in kuka ga ba mai kyau ba ne, kuce to wannan lab bai da kyau, saboda ku ba mu result ɗin mu bibiya. Ku ne hukumomi na lafiya, sai ku je ku sa a rufe, shine za mu san da gaske kuke. Amma ku kuke referring a je wuri, kuma idan aka je aka yi test aka dawo, in aka ce yana canjawa, sai ku ce "A, wannan ƙarya ne, bai yi kaza kaza kaza." To kaga rikita rikitan tana da yawa, Malam. A nan fa asibitocin gwamnati na sa result, aka gwada aka ce yarinya SS ce. Ba wuri ɗaya ba wuri biyu ba, manya-manyan asibitoci. Ga hotunanta, ta zo ta sha magani. Daga baya lokacin da na je ABU Teaching Hospital suke musawa, result ɗin yana nan electrophonics, su suka sake mata kuma ta koma AS. So kaga ai abubuwan ya wuce shaci faɗi. Mun yi magana kwanaki, wani pharmacist da ya ga yadda nake kawai sai suka hada suka yi challenge, suka ce za su zo kaza ka suka zo, kuma har yanzu ga bidiyon shi a page ɗina. Shi da kanshi ya sa na kafa kyamara, ya ce wallahi ya gani kuma ya tabbatar da genotype yana canjawa, saboda ya gansu wa'inda aka canja, kuma ya ga result ɗin ba ɗaya ba ba biyu ba. Me ya faru? Bai kai awa 3 ba, Kawai shi da kanshi ya cire abin da ya posting.
Abin da ya
Ya ce ai gashi an kira shi daga sama, aka ce wallahi idan bai cire license ɗin nan, bai cire, za su yi withdrawing license ɗinsa. Yanzu ina da shi a nan, ana threatening medical doctors cewa za a yi withdrawing license ɗinsu idan ba su daina mara mun baya ba, saboda akwai masu imani wanda su sun tabbatar gashi su suka kawo mutum, ga halin da yake ciki, kuma ni ba na gwaji. An sha magani, sun sake zuwa suka yi gwaji, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Malamar, ko mutum ya ƙi Allah, ai ba zai ƙi gaskiya ba. To amma hakan sai ana threatening ɗinsu, ana cewa za a yi withdrawing license ɗinsu, za a yi kaza da kaza. To har nake faɗa, nake cewa idan da gaskiya ne, ni ya kamata a zo a kama a ce mu. Na taɓa yi da wani consultant da ya ce shi bai yarda da na ce to ai bai kamata asibiti, tunda naku ne suka yi, bai kamata ku bari ina yaɗa result ɗin ƙarya ba, ya kamata ku sa a kama ni, kaza kaza. Ce ai shi ba hukuma ba ne. To kaga daga ƙarshe abin da yake bani dariya shine duk wani ma'aikacin lafiya da ka gani, Malam Umar, ba wanda ya isa, ko da abin da kake yi gaskiya kake yi kuma ya yarda da shi, bai isa ba ya yi endorsing ɗinka ba. Da ya fito ya ce eh, abin da wane, ko kuma yau na yadda yadda Qur'ani ya ce babu ciwon da bai da magani ko hadisi, to ni ma na yadda hakan, to amma license ɗinsa barazana. So kaga abubuwan suna da sarƙaƙiya sosai. So dole sai mutane sun yi hattara. Duk wanda zai yi, ya tabbatar da cewa ya gyara abincinsa, ya gyara lifestyle ɗinsa. Sannan idan za ka yi aure, in maganan genotype ya tashi, ka je asibitoci biyar, ba ma uku ba, manya-manya. Wallahi ka tunda ina da uku da aka yi duka suka zama shirme.
Daga baya abin ya zo ya canza, a na huɗu ya zo ya canza.
Duba duk za mu sa. Eh, ya zo ya canja. Shi da kanshi zaka ji a voice din yana faɗa, kuma akwai file number ɗinsu. Akwai kuma, Malam Umar, ina da shi har yanzu suna raye, kuma akwai testifying ɗinsu. Wallahi da ya tashi zai yi aure, ya je asibiti aka auna shi, aka ce shi AS ne. Ya canja wani wuri ya je, aka ce shi AS ne, matan shi AS ne. To tunda abu ya riga, shi da kanshi ya gaya mun, ga voice ɗinsa nan, ya ce kawai suka yi deciding su za su yi auren su kawai.
A haka kawai.
Suka yi auren su. Bayan da suka haifi yara biyu, yara sun fara girma, ranar suna hirar da matan suka ce, "Kai, ba mu fa duba genotype ɗin yaran nan ba, kaza kaza." Wallahi suka tafi da yaran nan asibiti, ana duba, aka duba na farko aka ga AA, na biyu aka ga AA. Sai likitocin suka ce, "Ah, ya haka kuma, kaza kaza?" Suka ce eh, sai aka ce bari a duba mama, aka duba aka ga tana na AS ɗinta.
Aka sake duba iyayen.
Ana duba baban kuma aka ga AA ne. Ya je ya sake auna wani wuri kuma ya gan shi AA ne.
A nan wani lokaci, dakta, za a iya cewa ta yiwu ko dai injimukan da ake awo da su ba lallai ya zama an yi su don irin namu al'umman na nan ba, ɗaya. Na biyu kuma za a iya cewa, dakta, kamar wanda haka za a iya samun matsala daga injimin da ake awo da shi, ɗaya. Na biyu kuma za a iya cewa, dakta, ko dai irin waɗannan nasihu da jan hankali da ake yi, wasu na ƙoƙarin canza abincinsu, to ko da babu tasirin magani abin ya iya a canzawa. To amma abin da zai ba mutum tsoro, watakila canzawa daga abin da ake so kuma a wani sakamakon ya koma ga abin da ba a so. Ban san ko dakta ya taɓa nazari akan wannan gaɓar ba.
Eh, a duk ana yi, Malam Umar. Ai yanzu kaman wannan da na faɗa na ƙarshe, ai shi ba magani ya sha ba, kuma ba wuri na ya zo ba. Ba magani ya sha ba, shi ya yi ɗaya, biyu, duka AS AS.
Ya haƙura ya ka
Ya haƙura aka yi auren. Daga baya kuma yaran suka ce, to ai tun da mu AS AS ne, ya kamata mu duba yaranmu.
Auna yaran.
Suka je suka duba yara duka biyu AA. Sannan aka ce, ah, to ya haka? Aka duba mama aka ga tana na AS ɗinta. Aka sake duba shi wurare biyu aka ga shi AA AA ne, wurare daban-daban. Kuma bayan alhali da a wurin aka duba shi. To kaga wannan ai mu a wurin mu babu. Yanzu misalin aka hana auren, akwai haƙƙi ko babu akan gina abin da bayan da an hana, kuma alhali abun ba haka bane? Kaga mu a wurin mu an shiga haƙƙin mutane. So abin da ke faruwa shine mu ba wai mun ce ma dole sai ana shan magani kawai ba, a'a, idan mutum ya gyara ɗabi'ansa. Kuma mu a binciken mu na harkan genotype ɗin nan, wallahi at any time yana canjawa. At any time yana canja. Ina da su da yawa.
Da haka kar a zo a matsa.
A matsa akan abu. Idan kuma aka matsa, a je asibitoci daban-daban, ko ba the same period ba.
Bi abun a hankali, hankali. Daban-daban.
Yanzu ina da wani da ya fara shan ma a garin nan yake, da ya fara yana zuwa zai yi aure, aka diyar dokta zai aura, ya je gwajin gefe aka ga AS ne. Daga nan Yawwa, a sani ba.
Bai ma bari can gidan gidan su amarya an sani ba.
Wallahi Malam Umar, ya zo ya sha magani, da ya sha magani, daga nan ya ce bayan wata kaza da ya je babban asibiti, waje ya je biyu ya je suka auna, abun ya ƙi nuna AS, ya ƙi nuna AA.
To fa.
Shi ne sai suka ce ya tafi bayan wata ɗaya ya dawo.
Ya da okay.
To sai wata ta bi shi, nurse, shi da kanshi yake gaya mun, wallahi ta ce, "Wai me yake ci ne, me yake sha?" Shikenan yayi shiru. To bayan wata 7 ya ce mun wallahi ya koma aka auna shi AA.
AA.
Kuma wurare biyu. Kuma yanzu ya ce mun yaron shi na farko da ya haifa AA ne, na biyu ne AS.
Na gane.
To.
A nan su da kansu sun tuhumi ba wai a banza ba, tunda har injimin ya kasa faɗan sakamako.
To.
Wala Allah lokacin ana ciratuwa daga kaza zuwa kaza.
Ana transforming, yawwa, abinda mu namu Sosai kuwa.
Shi kuma abin da aka samu cewa in kaza ne ya bada, in ilimi kaza ne to da ya daura sai ya ga ana wata manzila bainal manzilatayn.
Ya bayar. Daban. Bainal Kaga sun ci.
Nan
To kuma dama haka yake, in result ya zo canja a wurin mu, in mutum zai koma asalinsa, to wallahi zaka ga sai a rasa ganewa.
to sai a rasa gane menene wannan.
Duk inda ka je ba zai nuna ba. Ana tashi kuma sai ya koma.
Sai ya koma.
To kaga kuma daga ƙarshe abin da zai baka mamaki, Malam Umar, sai a ce idan AS da AS akwai possibility how many percent, wai percent kaza za su haifi sikila.
kamuwa da Ɗansu zai Na gane.
Ka gane ai. Akwai possibility kuma babban possibility, mafi rinjaye za su haifi sikila. Amma ƙarancin rinjaye kuma ba za su haifa ba. Ka gane?
Na gane.
To a ƙur'ani kuma an nuna ba ma kowa ke da garantin haihuwan ba.
Haihuwa ba.
A misali, Tunda ana ɗauka ne saboda yara.
Kwarai. Ya habu liman yasha.
To Allah ya ce yana ba mutum wanda yake so na mace, yana ba wanda yake so namiji, kuma yana sa wani mutum
Dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha aqima.
Yana sanya wani ma ya zama kawai shi bai haihuwa. To shi an manta da shi kenan. Akwai wanda yanzu aka zo ana aka yi aure, har faɗa iyayensa kace-kace aka yi maganan auren shi, malama. Wallahi abin da zai baka mamaki, yana AS, tana AS, suka yi auren su. Wallahi mijin, yarinyar ne ta zo tana gaya mun, mijin bayan wata 8 kawai ya yi accident ya rasu. Kaga shi bai ma haihu ba.
Allah sarki.
Kuma ya dan zauna ya dan wannan, kuma ba ta da ciki, ba ta da komai. To kaga shi tunda ba a san meye mustaqbal din mutum ba, kuma Allah bai ce kowa dole zai haihu ba. Wani zai yi aure ya mutu kafin haihuwa, wani ma ba za a bashi ba.
Na'am, ni ina ga dakta, daman ijtihadin da ake yi a nan kamar a ce ana toshe ƙofar matsala ne, tunda ana tsoron idan waɗannan suka haɗu, ana tsoron za su iya haifan mai matsala, to kawai sai a karin
Kuma za su iya mutuwa kafin ɗayansu zai iya mutuwa.
Ok, su manyan. Ai na zaci in suka kai aure sun yi surviving shikenan sun tsallake.
Dukansu. A wai Su ma'auratan da ake tsoro, su ɗin ma aka aunan za a iya yiwa kafin ma auren ɗayansu ya mutu.
Ya mutu. Ok, na gane.
Kuma za a iya yiwa ba za su ma haihun ba.
Haihu ba, na fahimta.
To duk possibility.
Duka ƙoƙarin nan da kuma wala Allah su likitoci a irin nasu ilimin, yanda ake kawo musu yara, wani bai da ma bakin da zai faɗi me yake ji, amma in yi girma zai ce maka kamar ana tauna, kamar ana kaza. Akwai lokacin da wata kafar yaɗa labarai babba da take a rediyo ta yi hira da wata matashiyar Abuja.
Haka ne.
Ita ta yi ƙoƙarin kwatanta ma mutane ciwon, da ta tafi a kwatance kawai sai ta sa kuka.
Haka ne.
Iya abin da na fahimta shine koya ta yi bayani wanda bai da ciwon ba zai iya ganewa ba.
Ba za a gane. Yanzu malamar, ai mun sa bidiyon wasu.
To ya za a yi a hana, ya za a yi katanga ce ake ta nema don kar ciwon ya ci gaba da yaɗuwa? Ina jin ka, dakta.
Ai akwai, mun sa bidiyon da yawa. Mun sa wanda ba sa ma iya tafiya kwata-kwata. Ko?
Haka ne.
Kuma an nuna suna tafiya yanzu. Mun sa wanda ga ta nan a asibiti tana kwance, ana ta ƙara jini ya ƙone, a ƙara ya ƙone, kuma ƙashinta ya bulluƙo, kuma ta tashi tana tafiya misali. To kaga ai da mutane misali an karɓi wannan, ba ƙaramin ci gaba ba ne.
Ba ƙaramin ci gaba ba ne.
To kuma mun kawo wanda da aka ce ba ai ko shaidu ma nawa ake so a musulunci ne shaidu?
Akwai inda ma in aka samu guda biyu Fastashhidu shahidaini min rijalikum.
Ya wadata.
Akwai inda kuma idan abu ya shafi dukiya sai a ce to idan namiji ɗaya ne sai a ƙaro mace biyu. Saboda an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra a wani wajen kenan. A wani wajen kuma shikenan kawai shaidu In aka samu mutum biyu shikenan.
Shikenan. To mun kawo ɗaya, mun kawo biyu, mun kawo uku, mun kawo huɗu, duk ana da shi. Kaga mu a wurinmu ai abu ne da za a iya toshewa. To in ana son toshewan, to ba hanyar nan da ake bi ba hana aure shine an toshe ba.
Ba hana ba hana auren tsakaninsu ba.
Tunda an hana auren wasu da aka ce ASAS ne, ba ɗaya ba ba biyu, sun je sun yi kuma ba su haifi AS Sikilan ba.
Sikilan.
Muna da su duka. So amma mutane, fahimtar da nake so, ba wai mutane fa su je a yi ta auren ba test ba ko kaza kaza. Su san dai abun idan aka ɗaukan masa mataki, to fa ba za a ma kai ga nan ba. Kuma wanda suke da shi ma akwai solution, a kuma akwai hujjoji, sa'annan kuma akwai certification na wannan. Wanda kuma ba su yi ba, to idan aka ce wani da wani yana da kaza, to akwai solution shi ma.
Su zo, kar a yi gaggawa.
Kar a yi gaggawa a ce ba za a yi aure, a zo a bi matakai.
zo a bi matakai.
Amma duk wanda zai zo, ya zo da abin da nake faɗa na cewa akwai shaida ɗaya, biyu, uku, takaddu, ya tabbaya a nuna masa, kuma ya je ya yi bincike, kuma ya ga patient ɗin. Kaga shine ƙarshen magana. So mu duk abin da muke yi, muna so a kawo mutane sauƙi. Yanzu su waye suka ƙirƙiro su WHO, su waye? Duk ba American ba ne? To yanzu sun ce sun barta misali. To kaga mu duk matsalan da muke da shi, malamar, wallahi mu ya mu ne fa za mu magance matsalan mu. Kuma wallahi daga ran da muka fara raina namu, to ba inda za mu je. Shi yasa ka ga mu babban matsalan da ake ganin muke da shi, kuma har yanzu ni ina kai, ni ba zan taɓa yadda ba fa a ce mun wai ƙur'anin nan babu jinya a cikinsa, kuma jinyan da ake magana ta physical. Shi yasa duk abin da za mu yi, za ka ga likitocin suna mamaki ya ake, wanda suke da hankali suke zuwa suke bincike. Yanzu kamar pharmacist ɗin can, Ilimi ne.
Ilimi ne, ilimi ne, Kowa da daidai gwargwadon shi.
To.
Mun rayu a wani waje, wajen da so da yawa komi rabawa ake, sai a ce kaza na musulunci.
Wannan na Musulunci.
Duk duniya, ko in ce duk duniya inda yan adam suke rayuwa, an yarda da cewa in za a yi sallah, malam ya bada sallah. Idan za a yi siga ta aure, ko ce liman ya yi. Idan an rasu, wa zai wanke gawar? Liman. Idan aihuwa, akwai wanda huɗu ba ta zai ma jaririn haife shi kafin suna, Liman ɗin cikin family ko liman na anguwa shi zai yi.
Sai liman ne.
Ita kanta sallar gawan, kafin a je a binne gawar, liman ne zai yi. Galiban nasihu da za a yi ko jan hankali, liman ne zai yi. Ka fahimce ni? A marhalolin rayuwa da ake neman liman.
Sosai. Na fahimta sosai.
Idan bala'i ya sauka, sai a ce malamai ku yi addu'a, a raba a masallatan juma'a, a sanar cewa a addu'a muna fuskantar kaza. To amma yau da liman zai ce a iya ilimin da Allah ya bani, ina ganin a aje magana su jam'iyya su kaza, irin su wane ko kaza.
A Zaɓi su wane.
E to ina ganin
Malam ya bar
idan a social media aka sa, rabin comment din zagi ne.
Zagi ne sosai.
Eh, to in dai muna cikin irin wannan al'umma, so za a ga irin wannan abin da kake faɗa da fiye da su.
Haka ne.
Sai dai kawai muna sa rai yanda yanzu aka rungumi karatun addini.
Hankali,
Shin ko dakta ya san cewa a yanzu akwai wasu foundation ɗin da suke biya ma ɗalibai su je su yi karatu, musamman karatun likitanci? Sharaɗin shine hadda Ƙur'ani.
Sosai kuwa.
Sharaɗin shine sanin wani abu a addini.
Haka ne.
Wannan duka ya samo asali ne bayan sannan akwai wanda suke karatun malamar jinya.
Daga
Bayan ganin cewa akwai wa'yanda jahiltan addini da suka yi sai suka kasa koyon mu'amala.
Sosai kuwa.
Mace tana naƙuda, mace tana kan gwiwa, ana faɗa mata baƙaƙen maganganu wanda a lokacin kamata ya a lallashe ta, kamata ya a yi mata addu'o'i.
Ana dukanta. Haka ne.
Mutum yana kan gargara, yan uwan shi sun kewaye shi.
Haka ne. Haka ne. Ana koran su.
Eh, ana koransu ko ana jawo abu ana rufewa, ko irin ana nuna total an cire rai.
An cire rai kawai, shi kenan, an cire rai.
Eh, alhali a ƙasashen da aka rungumi cewa dole ɗan adam musulmi sai ya koyi ladabin jinya a musulunci, shine Yau har sai ya haddace cewa duk in ya ga cewa an shiga halin da shi dai iya zannun raji a wajen shi za a tafi, to akwai ƙoƙarin kwaɗaitar mu mara lafiya lahira.
Haka ne. Kamar su Sudan. Haka ne. Sosai kuwa.
E, cewa rayuwar Allah ya mana ita ne za a yi ta gida biyu.
Haka ne.
Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Ahsanu amala.
Ya gama mai irin wannan karatun, sannan sai ya fara mai Jawabin cewa man kana akhiru kalami la ilaha illallah kaza.
Haka ne. dakhala Aljanna.
Da kuma nuna cewa ita fa cutar bata zama mutuwa ba.
Haka ne.
Annabin Allah Ayyub an yi kaza kuma ya tashi.
An yi kaza.
Duka wannan akalla shi ka sa mai cewa Zai iya mutuwa, zai iya rayuwa.
Shu'ur. zai iya tashi kuma.
Sannan lokacin da mara lafiya ya kai lokacin da yake cewa dama in mutu in huta, sai ya ce mishi a'a, la ya tamanna yanna ahadukumul maut, kar ɗayan ku ya burin mutuwa saboda wata cuta da ta kawai sai dai ya ce ya Allah ka ɗauki rayuwata idan ɗaukar rayuwata shi fi mu alheri.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Haka ne. Alheri ne. Haka ne.
So dakta, wannan gabar tana ci ma al'umma tuwo a ƙwarya.
Haka ne. Ba kaɗan ba.
Sannan in ka ɗauki duk duniya, a cikin abin da ake tunƙaho da shi akwai batun tattalin arziki.
Haka ne.
Har yanzu in ka ɗauko tsarin tattalin arzikinmu, in ka ɗauko bankuna cikin yatsu guda kusan guda ɗaya, biyu, uku, ka ce banki 30, banki 40, banki kaza, ba lalle ka samu cikon yatsun hannu su ne na musulunci ba.
Haka ne. 10. Sosai.
Misali.
Sosai.
To kuma in ka samu su ɗin ma kullum fama ake, ana bin malamai a zauna a yi mitin, a duba wannan mu'amalar, a yi muraja'arta, ta kai a wannan mu'amalar an samu kuskure, a katse duk wata ribar da aka yanzu a tsaya gyara.
Haka ne. Ya take? A gyara. Haka.
A haka ake fama.
Haka ne.
Sai wasu 'yan kaɗan kuma da suka buɗe window.
Haka ne. Sosai.
Sannan kuma wannan da suka ce sun rungumi wannan, akwai abubuwa da yawa na kasuwa da yake wuce su.
Sosai kuwa, sosai.
Kuma sun fahimci cewa dai Allah zai iya masanya musu da To a nan mu kuma dakta, gudunmawar mu shine ya za mu isar da saƙo a cikin irin wannan al'umma, a irin wannan ƙasar, har mutane su fahimta.
Hakan shine alheri. mutane su fahimta, Haka ne. Sosai sosai.
Sannan kuma komai ya zo sai ka tadda 'yan hana ruwa gudu.
Sosai kuwa.
To a nan dakta, ni ina ganin a cikin aikin da yake kanmu dakta, ya kai a ce kun buɗe makaranta wadda aikin wannan makarantar shine koyar da irin tsarin wannan jinya.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Saboda alhamdulillah Africa TV ana kallanta, kafa ce mai faɗi, Najeriya, Nijar da sauran ƙasashe.
Haka ne. Haka.
So amma dakta, kar ka yi mamaki, ina jin mun yi zama ɗai ɗai ɗai, mun yi zama akan abin da ya shafi wannan da ake mata wanki koda ne farko ko?
Ciwon zuciya, Koda farko.
Muka zo muka yi akan Da result, muka yi akan ciwon zuciya.
Da result, haka. Haka ne. Haka ne.
Muka zo muka yi akan abin da ya shafi yanayin rashin lafiyan da kuka yi da ma hanyoyin da kuka yi magani, har ya zamanto shine sila na shigan ku aikin magani.
Su Jonathan, Haka ne. Haka ne. Haka ne. Sosai.
To kuma sannan shi kanshi wannan mun mai zama daban-daban, kusan wannan zama na uku kenan in ina iya tunawa.
Haka ne. Haka ne. Haka ne, haka ne.
To dakta, kar ka yi mamaki a ce wani a yau ya fara kallon mu, saboda ai duniyar da yawa.
Haka ne sosai. Haka ne.
To amma wala Allah in aka yi makaranta, aka yi ɗalibai, kuma kar ka yi mamaki a ɗaliban ka ga babban likita mai neman ƙwarewa na.
Haka ne. Ai Malam Umar, ba yanke ka zan yi ba.
Yawwa, bismillah, dakta.
Idan ka duba posting ɗin da wancan pharmacist ɗin nan yayi, ai shi ya ce da ya zo wuri na, oganninsa da suka karantar da shi ya samu.
No, Suyatar. To alhamdulillah.
Ai ya faɗa openly. To kuma maganan makaranta muna nan muna ta ƙoƙari, yanzu ma ana ta rubuta syllabus.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kuma kashi 80 likitoci ne ma na asibiti suke so su koya.
Ɗaliban. Alhamdulillah.
So kuma abinda tun da ka kawo magana addini, abu ne yanzu kaga likitoci da yawa da suke zuwa wuri na su neme ni, in na ce me yasa zaka neme ni, sai ka ji mutum ya ce ai a Sudan da muka yi karatu sai da aka koyar da mu irin wannan maganan addini, dole akwai likitanci na musulunci.
Abu kaza.
To kaga abu ne na jin daɗi.
Sosai.
To amma yawanci za ga wasu ba su san ma addinin ba kwata-kwata. Su abin da suka yadda da shi kawai, abin da aka ce akwai a science akwai, abin da aka ce babu, su kawai babu a wurinsa. Akwai wa'inda ma suka ce wai sihiri nake yi. A gaban wani farfeso suka faɗa wai ai wannan sihiri ne. Sai farfeso ya ce to ai ko sihiri ne, tunda mu muke cewa an warke ko ba a warke ba a takardar mu, to ai sihirin yayi kenan ma.
To kaga aiki da hankali.
Aiki da hankali kenan. Kaga wannan ɓangaren, Malam Umar, shi yana da muhimmanci sosai.
Gaskiya ne.
Mu ba muna korewa bane, amma muna cewa mutane su ƙara ɗaukan matakai, kuma abu ne da ya kamata gwamnati ita ma duka ta shigo a yi abu yadda ya kamata.
Shigo, yawwa.
Duk da duk ina da takardu daga Ministry of Health, ba ɗaya ba, ba biyu ba, sun yi. To amma kaga duk abin da kaga cewa tafiyan daban-daban ce, to kaga ba dole mutum ya zo ya bi a ce ya shiga ciki ba. So alhamdulillah, zan so sai a ɗan sa mana.
Eh, insha Allah in suka zama ready za a sako su.
in suka zama ready, Sai a sako mana na farko, wanda wani shi ina zaune ne ma kawai sai na ga wani mai maganin gargajiya irin, sai na ga voice ɗin.
Eh, na'am.
To shi da na ga voice ɗin, sai na buɗe, sai na ji yana faɗan abin da ya faru da abokinsu, maganan sikila.
Kaza kaza kaza. To in ya zama ready za a iya sa mana saboda mutane su ji. To kuma kaga duka akwai results ɗin su ma.
Sosai. Ina ga kafin nan ma, dakta, za mu iya buɗe waya, wala Allah mutanenmu da su ma za su iya tallafawa da wani abu. Ana da waɗanda suka yi amfani da waɗannan magunguna, wala Allah wasu ma suna kallon mu. So kaman ƙofa a buɗe take, in na fahimci maganar dakta, in daɗi ka ji ka fito ka faɗa.
Sosai.
In aka sin shi ne ma ka fito ka faɗa. Ƙoƙarin dai da ake yi shine Yawa, tawazun, daidaita abun da kuma bayyana yaya aikin da abun yake yi.
tawazun.
Da haka ina ganin, dakta, za mu iya buɗe layin waya ko da waya ɗaya biyu kafin mu sako ma masu kallo wa'annan saututtuka da kuma wannan rubutaccen saƙo da aka samu wanda yake nuna kamar a ce comment ko na wa'anda suka zo suka shiga tsarin wannan jinya. To ina ganin kai tsaye kamar yadda aka saba, bari mu je Filato, wancan satin masu suka cinye. Salamu alaikum wa rahmatullah, Maman Safiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ina muku fatan alkhairi.
To muna amsawa, akwai tambaya ko neman ƙarin bayani?
Wato ni zan ƙara yanzu ne a cikin kuma
Maman Safiya, layin ki bai da kyau, ko za a kashe a sake bugowa? Wanda murya tana faffashewa. Yawwa, sosai. A yan uwa masu kallo, kamar yadda kuka ga lambobinmu a gaban akwatin talabijin, to a su za ku kira domin ba da gudunmawarku a cikin shirin. A wa'yanda za su bugo ne kawai don tambayar lamba, insha Allahu ba sai sun bugo ba. A ƙarshen wannan tattaunawa, insha Allahu, a ƙarshen wannan tattaunawa za mu faɗi lambobin da za a samu shi dakta a asibiti. Haka zalika kuma wa'yanda za su bugo, in son samu ne ya zama akan wannan cuta da muke tattaunawa. Assalamu alaikum warahmatullahi, Haji Babawo.
Malam, barka da ƙoƙari.
Yawwa, barkanmu dai.
Ina muku fatan alheri kai da dakta, Allah saka muku da alheri. Allah
Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin, amin.
Gaskiya gaskiya ne maganganu, Allah saka da alheri. Ni tambaya nan a nan, malam, da tambaya ne.
Na'am.
Ni tambaya na nan, za ka ga ina da ɗan uwa. Yawancin shi lokacin tun da irin wannan gwajin. Ya aure. Ya aure kuma mafi yawancin yaran nasa za ka ga wani ya zo da su kina, wani bai zo da shi ba. Haka kamar dai musu ake juyawa, wani ya zo da shi. Wani ya da shi. Shi ne ke so malam ɗan farko da ya ake samun irin wannan. Wani za ka ga akwai wanda suke da shi kamar yaran sun kai kamar guda bakwai. Za kamar guda huɗu suna da shi, akwai wanda suka rasu ma, amma yanzu uku suna nan lafiyayyu, su ba su da shi.
Na gane.
So juya ne abin yake samuwa haka, da fatan za ku tashi lafiya.
Amin. Na fahimci tambayar ka, Baba Shehu, insha Allah. Amin ya rabb, amin, amin. To muna godiya sosai, muna godiya sosai. Na'am. Malam Baba Shehu yana magana akan cewa ga wanda yake da wannan matsala, ya magana akwai ɗan uwansu da kafin a waye a ce da awo sosai ne aka yi aure, ‘'ya'yan sai suka zama mix, wasu suna da, wasu ba su da. Abin da yake ɗore mai kai, ya za a ce misali a ce ciki ɗaya suka fito ko a ce baba ɗaya ne, wasu lafiya kalau, wasu ba su da. Amma kafin nan bari mu je Gombawa ɗiban fari, muka amsa wayar Malam Ahmad sai mu zo mu haɗa. Salamu alaikum wa rahmatullah, Malam Ahmad. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To wayar Malam Ahmad ta katse, da fatan zai sake gwadawa. Dakta, me yake kawo haka? Shine tambayar Baba Shu.
Alhamdulillah, wannan tambayar shi tana da muhimmanci sosai. Dama a likitance ma sun ce kashi kaza mutum zai iya haihuwan sikila, kashi kaza kuma zai iya haihuwa. Kaga su ma sun raba shi biyu. Percentage ne, ka gane ai. Na farko kenan. Na biyu kuma, kaga maganar da muke faɗa kullum tana ƙara fitowa shine kowane yadda abu yake, Yadda abu yake, Malam Umar, shine mu a wurin mu system din yana hawa yana sauka.
A ci gaba, ci gaba. Sauka. Okay.
Based on abin da kake ci. Yanzu zaka je ka ga sai a auna mutum, sai a ce ai yana da low iron, iron ɗinsa ta yi ƙasa. Sai ya je ya ci abinci, in ya sake dawo aka auna sai ya ce a to ya yi daidai.
Yayi Daidai. Okay.
A kaza za a je auna mutum yanzu a ce ka akwai malaria a jinin mutum. Mutum ya je ya sha magani ya dawo a ce a malaria ta zo daidai. To lokacin da system ɗin, misali mani zai fita na farko, misali idan ya zama anasir ghiza'iyya ɗin nan Ba su cika ba, kaga maniyin bai cika ba kenan. To daga farko za a iya samun irin wannan, ko kuma lokacin da uwar take da ciki, idan aka samu deficiency na wasu sinadarai, to duk za a iya samun wannan. To kuma wannan mu a likitance, a ilmance mun duba muna da su. Wani abun ma in ka faɗa, ranar da na gaya wa wasu likitoci wani abu, na musu wani analysis, suna zaune, patient ta zo ta ce ai ta haifi sikila kaza kaza, ita kuma wallahi ba ta da kaza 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 kaza.
Ba ta da alaƙa da ciwon.
Shi ne na tambaye, na ce tana da ulcer? Ta ce mun tana da ulcer. To in ka faɗa yanzu za ga likitoci suna ta gwagwa ya za a yi. Daga cikin abin da yake kawo haihuwan sikila, kaga akwai low iron, a ce in ba iron yaro bai da iron kaza kaza, ka gane. To shi iron ɗin nan sinadari ne wanda yake da tauri, taurin kai sosai. Sai lafiyayyar digestive system zai iya cirato a samu iron yadda.
Na gane.
Amma in mutum yana da ulcer ko yana da wasu matsaloli na gut, to duk wasu manya-manyan sinadarai da ake buƙata, system ɗinka ma ba zai iya producing ɗinsu ba.
Sai ya kasa Wayyo.
To in bai producing ɗinsu ba, ta ga daga nan farko. Shi yasa yanzu research na scientific ɗin ma ya koma gaba ɗaya kashi 80 90 mai da kai ne wajen abinci da kuma lafiyan cikin mutum.
Cikin mutum. Gaskiya.
Za ka ga mahaukaci, yanzu na samu mahaukaci, wallahi malamar, mahaukacin nan kuma ba wai ƙwaƙwalwa ba ne, ya ji ana ta bashi maganin ƙwaƙwalwa, wallahi matsalan ciki yake da shi, digestive system. Kuma da sosai sosai, saboda serotonin, abin da ake kiran mood moderator ɗin nan, serotonin kashi 85 daga ciki ne.
Abin ya zama damuwa
To kuma shi yana da matsalan ciki, kaga ba zai samu ba kenan. To wani kuma toshewan vagus nerve ɗin shi, irin abin da ya haɗa cikin ɗan adam da brain ɗin, vagus nerve. Shi yasa kaga a addinin mu kullum mu gode wa Allah, daga cikin abin da yake ƙara stimulating kuma ya ƙara buɗe hanyar vagus nerve, hanyar digestive system ɗinka da brain ɗinka, shine yawan sujada.
Allahu akbar.
Ka je ka dawo, ka je ka dawo, yana flushing pathways ɗin nan.
Akbar.
To ga abubuwa da yawa mutane da ake ɗaukan su. To alhamdulillah ana ta samun ci gaba yanzu. So mu a wurin mu da an in mutum bai cin abinci wanda aka ce akwai sinadarai da ake so cikakku, za a iya samun matsala ko mutum zai iya sauka. Tunda mu ma muka ce ba wai muna canjawa ba ne, a abincin mutum ne yake saukar da shi. Idan mutum ya zo ya sauka, in muka bashi abinci sai ya koma asalin halittan da Allah maɗaukin sarki ya masa.
Wato dakta, ashe wani abu ne mai asali da yawa, duk da ina ga bari mu amsa Maman Safiya, zan dawo kan gaba ta cewa so da yawa tun muna yara sai mutum ya je asibiti sai a ce kai ɗin ka ci wake.
Sosai.
Sai a ce kai wannan ka dinga cin manja. Kai kuma ka daina cin kaza, amma ka yawaita kaza. Dakta, har da abin da mutum zai iya dariya sai a ce in ka ci kifi ka ci ƙayan.
Haka ne.
In ka ci kwai ka ci bawon.
Bawon.
Ka daka shi ko ka yi yajin shi. Duka wa'annan sai ka ji ana cewa saboda an rasa kaza.
An rasa
Sai in ta ƙure sai a ce to bari a baka supplement, bari a baka ƙwaya da zaka haɗiya.
Ga yaro, Malam Umar, yanzu ga yaro, a research da aka yi, uwa in tana da ciki ana cewa ta cika kwaɗayi. Ta cika, in ta yi a ce in ta yi kwaɗayin abu a bata, in ba a bata ba yaron zai zo da illa. To scientific da suka yi research sai suka gane cewa idan yaron ya rasa wasu sinadarai,
Sai ya saki saƙo kenan.
Dole sai ya saki saƙo, sai ya sa wa uwar dole ta nemi abin da za ta ci saboda a bashi wannan abun. Kuma kaga yanzu kakanninmu da hikima sai su ce ai idan mai ciki ta yi kwaɗayin abu, in baka bata ba, wai za ta haifi yaron da tabo. To kuma yaron ne yake son abu, wallahi shine signal din zai tafi kawai sai ta kaji tana neman kaza.
Kaza.
Kamar za ta haukace. To kuma sai ta ci, sai kaga ta zauna lafiya.
Ta samu sauƙi.
To yaron ne yake da buƙata. To kaga tuntuni addinin mu a gine yake da ɗabi'ar mu akan lafiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sosai kuwa,
To dakta, muna da wata waya akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Maman Safiya ce ta
To Maman Safiya, bismillah.
Malam Umar, jinjina da Afirka TV.
Na'am.
Ina ƙara wa likita fatan alheri, Allah Ubangiji ya ƙara mishi kariya da ɗaukaka. Ya kuma yawaita mana su ire-irensa a cikin al'umma.
Amin. Amin.
Abin da nake so in jan hankalin al'ummar mu shine mu daɗa dogaro da Allah da littafin nan da Allah ya ba mu zuwa yi gagara misali. Saboda duk wanda iya darajar Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, to zai samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Kamar yadda likita yake bayani,
Gaskiya ne.
Kana da ciwo har Allah ya sa ka san me yake damun ka, to ka samu rabin magani. Illa iyaka ka miƙa ma Allah al'amarin ka, insha Allah Allah zai baka mafita. Saboda haka wannan tasha makaranta, babban makaranta, Allah Ubangiji ya ƙara faɗaɗa ta.
Amin, amin.
Ya ƙara riko da hannunku ta hanyoyi daban-daban na wayar da kan al'umma ta hanyoyin da za mu samu tsira duniya da lahira.
Amin.
Allah ya saka alheri, Allah ya mai da likita gida lafiya gaba ɗaya, Allah ya ƙara muku ɗaukaka, Malam Umar.
Amin. To mu ma mun gode sosai. To mun gode, mun gode, mun gode sosai, mun gode sosai. Na'am. Malam, ɗazu kaman bayanin da muka ɗauko, dakta, na batun yanda tun a da can a asibiti sai a ce mutum ya dinga cin kaza.
Ya ci kaza.
Eh, akwai na tunawa yaro in yana, za ka ga yaro ya je da kumburi.
Haka ne.
Su a iya ƙwaƙwalwan iyaye matan sai kai shi a ɗebi magunguna a bashi. Sai ka ga likita ya hana magani, ya yi hira da su, sai ce kawai a je a canza abinci.
Haka ne.
Akwai waɗanda ma suke canza asibiti.
Sosai kuwa.
Sai sun je sai a tadda ai a katin ya rubuta cewa shi wannan yaron a dinga bashi abinci kaza ne.
Haka ne. Sosai.
Abinci kaza ne. To ashe dakta, duka wa'annan ne dai.
Abin da muka rasa, Malam Umar, kuma abin da aka ƙara ɓatar da mu shine na farko, yanzu likita yawanci karatun da muke akan lafiya kaza kaza, za a ga mutane comment da suke ga masu ci da addini. Ka gane? To kaga fahimta, kamar yadda Malama Safiya take faɗa, babu gurguwar fahimtar da aka sa mana na nuna mana cewa shi jinya shi kawai special abu ne daban. Akwai wanda yake na daban. Aka yi magana sai ce ai annabi ma ya nemi likita, annabi ya nemi likita. Ɗauri likitanci ne shi ma, haka ne? Kaga ɗauri yana buƙata physical abu ne da sai an nuna maka yadda za ka yi setting abu. To kowa ma na iya yin wannan, kuma dole sai mutum ya koya. To amma kama abin da za ka ci ka yi maintaining ɗabi'an jikinka ya dawo daidai, Malam Umar, abu ne wanda Ƙur'ani da hadisi ya kawo shi. Kuma wannan babu wani likita da zai nuna cewa wai jinyanka bai zo Ƙur'ani da hadisi ba ko wani karatun wani malami daban, mu yadda, tunda muna practical muna ganin kuma gashi. Kaga na farko. Na biyu kuma, babban matsalan da muka samu shine gaba ɗaya harkan karatun likitanci na Islamic ɗin ne, na gargajiyan da na Orthodox ɗin, ba a gina shi akan abinci ba.
Kwarai.
Ƙwayoyi kawai da magunguna kawai aka gina kome. Yanzu malama za a ce maka sha magani, kome mutum ya sha magani. To wannan kuma ba shine ba. Likitancin gaskiya shine a gina mutane akan me ya kamata su ci da safe, me ya kamata ka ci da daddare. In ka ci kaza da safe, in ka ji kaza, to kaza ne. Yanzu misali, ka zo ka loda abubuwa da suke da glucose, ka zo ka kwanta ka kasa bacci. To kaga kai da kanka ka san ka loda wa kanka energy, kuma wanda ya ba wa kansa energy kuma ba bacci yake buƙata ba. Ya kamata ya je inda zai exhausting wannan glucose ɗin da ya loda wa kansa. To abubuwan Allah maɗaukin sarki ya fassala mana kome. To amma gurguwar tunani da ake da shi tun da daga babban tushen abubuwa, yawanci ma ba ana yi bane don mutane su warke. Amma duk abin da ake don mutane su warke, to babu mara lafiya da yake buƙatan magani, wallahi. Kafin ka kai lafiya, kafin ka kai marasa lafiya da kafin da inda ka je wajen lafiyan, wallahi Malam Umar, babu abin da kake buƙata sai maganan abinci. Shi yasa dietitian, nutritionist, irin wa'annan masu karatu sun fi mana irin mu so dubu in hada hadda kai, saboda mun magani muke ba su, kuma suna duba abin da zaka ci ne kai sustaining lafiyanka kuma ka rayu lafiya. Akwai babban malami a nan, Malam Umar, shi da kanshi yake gaya mun, ban so in kira sunan shi, yace da nayi magana, na kawo maganar rana yadda Allah ya magana, sai ce, "Dakta, Allah ya saka maka da alheri. Abin da ya ban mamaki, na je Saudi, ina ta jin ciwo a cikin ƙasusuwa na. Da na je likitan ya auna, ya auna, ya ce min, 'Kana baccin safe ko?' Sai ce eh. Ya ce, 'To ka dinga fita rana, hantsi, kaza kaza.' Ya ce, 'Vitamin D ne baka da shi.' Wallahi ya ce yana fara fita kawai kafa ta shafi, ya dawo yana tafiya.
Alhamdulillah. Dakta, akwai wasu saƙonni da zamu nuna wa masu kallo wanda ya fito kamar a ce shaida ce daga waɗanda suka samu tajriba ta wannan jinya. Ga saƙon farko nan a yanda yake rubuce a gaban TV, wanda ke cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana wane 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 wane." Sai yake cewa Akwai yarinya, ban sani ba dakta yana hanguwa fiye da ni, wani lokaci idan namu sai da tabaru.
Akwai Yarinya na da genotype ɗinta SS ne. Muka zo wurinka kamar shekara 1.5 da ta wuce. Mun zo daga Katsina, ni kuma na gaya maka ina to an rufe wajen aikinsa ne, eh.
Wajen aikin shi ne ina ganin,
Na'am, sai na gaba, na'am. Mun riƙa ansar magani wajenka shekara guda, kuma alhamdulillah genotype ɗin ya canja zuwa AS. A lokacin na sanar da kai ko kuma na gwada maka result ɗin. To ka gani, to kaga wannan na farko kenan, mutumin yana nan kuma result ɗin yana nan.
Yana nan.
Duk wanda yake son gani shi a ƙofar mu a buɗe take.
Na'am.
Sannan sai voice.
akwai ma saƙonni da su da Murya aka same su wanda su ma insha Allah za mu kunna muryar domin saurara.
haka ne, na wani shi ma Haka ne.
Na'am.
Dokta, ya gajiya? Ya ƙoƙari, ya jama'a? Masha Allah. So a kwanakin baya akwai wani abokinmu da ya taɓa amfani da irin kalan magungunan ku haka, wanda yake da matsala na jini, jininsa AS ne, kuma ikon Allah ya karɓi maganin ku ya samu waraka, jinin nasa ya juya. So shi ne yanzu da wani abokina shi ma suka je suka yi wannan gwaji ɗin, sai na ce masa to in yana da hali kuma zai iya, to a gwada taɓa ku, insha Allah za ku haɗa masa magani, kuma na san Allah yadda jinin nasa zai juya. Duka shi da yarinyar da zai aura jinin su AS ne. Dan bincika mun ko yana da contact ɗin ku sai ya tura domin mu yi magana da ku, inda hali sai mu ji yadda abubuwan suke, sharuɗoɗi haka da sauransu. Yawwa, inda hali sai mu karɓa. Na gode.
Na'am. Har yanzu dai akwai wani sauti na uku.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ga file number 25/2013 for medications daga Damaturu, Yobe State. Ni ne wanda muke magana yanzu nan akan mun je mun yi test nashi, ya zama ya nuna SS, while ni a fari na yi a ATBU ya nuna mun AA, na yi a nan specialist hospital ya nuna mun AA, na je TH ya nuna mun AA a lokacin aure. Sai kuma yanzu da rashin lafiyan yaron nan da ya same shi, da na je ni aka masa genotypes ya nuna yaron SS ne. Sai aka ce to ni ma a zo a mun, ni da aka mun sai ya nuna AS, wanda dama ita mahaifiyarsa din mun san cewa ita AS ce. So shine na ce bari in zo wurinka for medication, amma shi result ɗinsa yanzu haka yana nan available. Nawa na daɗin kuma duba da irin yanayin garinmu da gwaje-gwajen da aka ɗan yi da canje-canjen gida dai, zan duba a cikin kayayyakin na samu na daɗin for analysis kamar yadda doctor ya bayani, sai mu duba insha Allah. Amma yanzu haka result nawa ɗin akwai, nashi ma akwai insha Allah. Na gode.
Gwajin ƙarshe kenan da aka musu akwai. To dakta, mu sai ya zama da wannan za mu tattara jawabi saboda lokaci.
Haka ne. To kaga na farko ɗin nan shi text ne yayi, ya ce ai gashi gashi, kuma result ɗin yana nan. Shi ya je ya auna fa, ya kawo yarinyan, result ɗin ta SS ne. Ya zo aka sha magani ke shekara guda, bayan haka suka auna kuma suka tura mun result ɗin, duk yana nan a wurina. To kaga ni na ce ya canja? Ba ni na canja ba ai, shi ne ya kawo ya ce tana da shi, kuma shi ya dawo ya ce kuma sun auna babu. Na farko kenan. Kaga na biyu kuma wani ne ya tura ma wani mai maganin gargajiya voice, ya tambaye shi number na saboda akwai abokinsu da zai yi aure, suka gwada jininsa AS ne, ya zo ya sha magani a wurinmu, jinin ya juya ya koma AA ko.
Na gane.
Sai shi yasa da suka yi magana, wani abokinsa ma yanzu zai yi aure.
Na tsakiya kenan wanda ya magana da lahajar 'yan Zaria.
Yawwa.
Ai, ka san yanzu kana zaune ne da masanin harsuna.
Haka da makalla.
Saboda ai ka san na ƙarshen namu ne. To mu ci gaba.
Namu ne. To kar a tsokana dai malamar.
Na'am. A to ci gaba, na bari, na bari, dakta.
To kaga shi kuma kuma yadda ka faɗa kuma Yawwa to.
Yanzu kaga sun ji daɗi tunda ya canza a abokin su ɗaya. To yanzu suna nema ma ɗaya abokin shi ma ya zo a gwada.
ɗaya abokinsu. Kaga ni ban sani ba, wani ne ma mai magani ya ba su number wanda da shi ma bai ma yadda ba.
Gaskiya ne.
Su suka je suka ce mishi ai wane ma ya canja, so ba mu number Dr. Bunkau tunda ba a samu na direct. Kaga wannan kenan.
Na gane.
To kaga wannan an wuce.
To muna da wanda suka canja result ɗin ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Duk wanda yake so ya zo, kuma daga manyan asibitoci, ba ƙananan asibitoci. Kai, Malam Umar, bari in maka ta mahaukaci, har asibitin waje wallahi ina da result nasu.
Masha Allah.
To kaga na biyu kenan. Na uku shine na ƙarshe. Shi yasa na ce a dinga zuwa in za a yi gwaji a yi waje biyar, tunda yanzu kun ji har uku. Kowa ya san ATBU ba ƙaramin asibiti ba ne.
Sai da aka zo na huɗu aka canza.
Teaching hospital shi ma ba ƙaramin asibiti ba ne.
Federal Medical Center.
Shi ma ba ƙaramin asibiti ba ne. Duk fa AA AA ya bashi so uku. Daga nan Daga baya ko ba lokaci ɗaya aka yi ba, shekarun daban-daban.
Daga baya kuma.
Da zai tafi makaranta na farko ya yi AA, da ya dawo kuma ya samu wani aiki ya yi, aka ce AA. Da zai aure kuma the same wuri ya je, kuma ya ce abokanansa ne suka gwada shi a nan teaching hospital.
Wanda kaga ba za su mai ba zai tuhume su da za su ha'ince shi ko wani abu.
kuma Aka ga AA. Ya yi aure, an haihu, yaro ya yi zazzaɓi, aka kai shi asibiti, aka auna, aka ce wa yaro SS ne. Shi ne suka kira suka ce, "Ah, zo." Ya zo, aka sake auna, aka ga AS ne shi. To kaga maganan da muke, in ƙarya ne ma ba mu muka yi ba. In yana canjawa ma, kaga duk abin da muke faɗa yana dropping yadda malamin can ya faɗa. So mu haka muka tafi, mazhaban mu kenan, malam.
Abu na ƙarshe, dakta, a jinyan kun da shi zamu rufe, irin wannan case ɗin in ya zo, misali halin wannan na ƙarshe, yanzu shi za a magance ko kuma ɗan za a shi za a ma magani ko ɗan za a ma magani a irin wannan hali? Wanne ake maida ma hankali?
Ka san abin mamaki, malama? Shi yasa kaga namu abun fa hankali bai ɗauka. Allah, malam, shi yasa suke cewa sihiri ne.
To Dakta, to sai a bi a hankali a hankali har yanda hankalin zai ɗauka.
yadda za a yi Yanzu Ka san magani abin da zai baka ma da wanda yake da matsalan genotype da wanda ma irin za su yi aure, duka iri ɗaya ne nake ba su, sai dai shan ya zama ya bambanta.
Ya bambanta, na'am.
Wanda
Okay, dan haka shi wannan baban da ɗan nashi za ma iya haɗa musu magani iri ɗaya.
Ah, Malam Umar, a nan fa na sa muku wata ‘ya'yanta biyu sikila, wanda har Fauziya D.
‘ya'yanta,
Suleiman ta yi ta nema musu magani suka warke. Maman take faɗan cewa ita ma tana da ciwon zuciya, maganinta da na yaran wuri ɗaya na haɗa na bayar.
Ɗaya ka haɗa, ƙwarai, tabbas nata.
Kuma ko yau matan ta zo, ga ma sabon bidiyo da muka yi da ita, sai kaga yaran da ita ma yadda take abun sha'awa. So kaga ba abin da za a ce wa Allah, babu abin da za a ce, Malamar, babu da ba wannan ba solution.
Maganinsa. Na'am, to.
Kuma wallahi Qur'ani da hadisin nan da maganan salaf su ne gaba ɗaya magungunan mu ya tattara, babu wani abu. Daga ƙarshe, insha Allah, Malam Umar, wannan abubuwa da muke yi fa ba ƙaramin challenges muke samu ba. So insha Allah wani karatun idan muka zo, zan zo da video irin challenges da na fuskanta da hare-hare da aka yi ta kaiwa akan wannan abu. Duk za a kawo tsaraba gari, insha Allah.
To Allah ya saka. To a dakta, kafin mu yi sallama da mai kallo, yanda muka ɗauko daga sama muka dire ko daga ƙasa har muka kai sama akan wannan, nan gaba kuma wani ɓangare za a duba? A wancan karan mun alƙawaranta wa masu kallo za su gan mu akan zuciya, sun gan mu, za su gan mu akan genotype, sun gan mu. To kuma me za mu sake dubawa nan gaba?
Malam Umar, insha Allah nan gaba in muka zo, daga cikin abin da ke cewa mutane tuwo a ƙwarya, kaga akwai ulcer.
Ƙwarya,
Duk da dai mun taɓa, kuma azumi ya kusa. To za mu zo mu sa ulcer a gaba insha Allahu.
To yayi.
Mu zo daga ba a yi hawan jini da shuga, wanda duk abubuwa ne da mutane suke tafiya a kai. Daga ƙarshe, abin da nake son gaya mutane, babban baƙin ciki da nake da shi, wallahi malamar, shine wahalan maganinmu da tsadansa, daga waje ake kawowa. Shi yasa kaga ba ma encouraging mutane a ce su zo wurin mu, amma dole mu faɗi abin da muka sani.
Sani.
So amma abin tausayi ne, wani lokaci wallahi ina zaune a ofis sai kamar na kusa kuka, za ka ga gashi ba yadda za ka yi. So kaga abubuwa kuma bayan haka ga challenges, maganin ma samunsa sa ido ake wahala.
Aiki ne.
Saboda me? Saboda akwai waɗanda su ba warakan suke so a yi ba, akwai waɗanda suke so a ɓata abun. So muna baran a samu addu'a, kuma kar a ce wai a'a, kawai tun daga magani an samu yanzu, a'a, mutum ya ɗauki matakai na wanda ba zai kai shi ma ga neman magani Shine ya fi masa alheri, insha Allah.
neman magani ba. To Allah ya saka da alkhairi. Yawa masu kallo, duka duka abin da suka kenan a wannan shiri, a madadin shi Dr.
Sai number.
Yauke. To gaskiya ne, akwai yanda muka alkawaranta muku a ƙarshen shiri cewa za mu ba da lamba, shi yasa ma muka ce duk wanda waya shi, duk wanda yake son ya kira waya, in dai akan namba ne, zai iya wato dakatawa, ba sai ya Kira ba. Akwai lambobi na asibitin dakta da za mu bayar, akwai lamba ta Kano da kuma akwai lamba ta Abuja.
Abuja.
Za a iya samun dakta akan namba mai 09077313443, ko kuma a kira 09033307627, ko kuma a kira 08067739941. Ga waɗanda za su kira daga ƙasashen waje kuma shine sai su ƙara 00234, sai su cire sifilin farko na kowace lamba da aka ɗauka. Insha Allahu wayannan lambobi, kamar yadda muka sha faɗa a baya, idan mutum ya kira to a nan ne za a ɗaga a yi magana da shi, a ba shi lokaci da za a haɗa shi su yi magana da dakta insha Allahu. A madadin shi dakta, sannan kuma ga ɗaya daga cikin lambobin an riga an rubuta mana ita a gaban akwatin talabijin saboda sauƙin ɗauka ko kuma ɗaukan hotonta, daga baya mutum sai ya kwafa ya kira. A madadin shi dakta da kuma 'yan rakiyansa da kuma abokanan aiki, tun daga masu ɗaukan hoto, masu kula da fitar da shirin, masu kula da ɗakin yaɗa shirye-shirye, masu sada da ku kai tsaye ta shafinmu na Facebook, ni mai gabatarwa nake cewa ku kasance lafiya, Umar Alhaji Yusuf. Ku kasance da shirye-shiryen Africa TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.